Assalamu alaikum, barkanmu da wannan safiya. Kamar yadda kuka saurari wannan bidiyon na wannan ɗan ta'adda wanda ya sha alwashin cewa sai sun kai mummunan hari a Jamhuriyar Nijar, wanda ya ce sun sha alwashin za su ƙwace Jamhuriyar Nijar, sannan kuma za su kawar da shugaban ƙasar, wato Abdurrahman Tchiani. Wannan ɗan ta'adda dai ya bayyana hakan ne a shafinsa na sada zumunta wanda yake bisa kan TikTok. Bayan bayyana wannan ra'ayi, tuni dai aka fito aka mayar mai da martani. Kafin mu sa muku martanin da aka mayar masa, za mu saka muku cikakken bidiyo da kuma dalilin da ya sa ya faɗi wannan magana. Wannan magana dai ba ƙarama ba ce, kuma sun yi kyakkyawan shiri, ko kuma a ce sun yi mummunan shiri wajen shiga Jamhuriyar Nijar. To kowa dai ya san su waye sojojin Nijar, ba su da wasa, ba su da tsoro, kuma a shirye suke daga kowane ɗan iska. Bara za mu sa muku cikakken bidiyon wannan ɗan ta'adda ku saurari abin da yake cewa. Sun dai faɗi hakan ne kwanaki kaɗan bayan wani mummunan hari da suka kai a ƙasar Mali, wanda har suka ƙwace wasu garuruwa. Amma cikin ikon Allah a yanzu haka an ci nasara a kansu, an kuma fatattake su. Sai dai daga baya an ji wannan ya fito ya ce su ne suke da nasara kuma za su kawo wani hari a Jamhuriyar Nijar. Kafin dai mu je ga cikakken labarin, bara mu saka muku bidiyonsa ku kalla, ku saurara me yake cewa. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.